ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 8 ko 9? To 10 ga watan Jimadal Akhira ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ita ce ranar 3 ko? 3 ga watan 1 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan 'yan uwa ba mance ba, a yau muna shafi na 115 kenan ko? Za mu tashi tarihin Ummuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda. Bintu abiha Ummul mu'minina Hafsatu bintu Umar, wato diyar wajen babanta, ‘yar baba, ‘yar baba Hafsa uwar muminai, ‘yar wajen Umar, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Raji Hafsata fa innaha sawwamatun qawwama wa innaha zawjatuka fil janna. Kamar da Hafsa ɗakinta domin mace ce jajirtatta wajen yawan azumi, wajen yawan ƙiyamun laili. Allah ji kanmu. Mace jajirtatta wajen azumin nafila, wajen ƙiyamun laili. Yau ga saƙo daga Allah yana faɗawa Annabi Muhammad ta hanyar mala'ika Jibrilu, tunda ai ba mai ba da aljanna sai wa? Sai Allah. Yanzu an aiko mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzanmu Annabi Muhammad cewa Ummuna Hafsa matarsa ce ma ba a duniya ba har a cikin aljanna. Hai malam ɗan shi'a ka taɓe ƙwarai kuwa. To kaji wannan kuma zai gwada ma sakin aure, tunda an ce a maida ta, ai an yi me? An sake ta. To dai sakin aure ƙaddara ce. Idan Allah ya ƙaddara aure zai mutu, mutuwa zai. Kuma ƙaddara ce da ta fara daga gidajen annabawa da manyan mutanen ƙwarai bayan Allah. An samu saki a gidansu sakamakon mai gittawa ƙaddara ta Ubangiji. Da wannan kaga muke kira ga wasu mata, idan ta ga wata aurenta ya mutu, aurenta ya mutu, to ta zama abin zagi saboda ba ta da miji, ko ai ba ta da kirki shi yasa aka sake ta. A'a, a jingina abun a ce kaddara ce ta Ubangiji, ko ba aka ba? A jingina a basha a matsayin kaddara ta Ubangiji. Idan kin ga wata a waje, to sai ki yi addu'a, ya Allah kar ka jarabce ni da musibar da ka jarabci wanci. Wannan ya fi miki komawa gefe kina aibata ta. Allah ya tsare mu. To wannan magana da aka ce a mai da Hafsa min kalami Jibril alaihi salam. Nasha'at Hafsatu fi baitil Faruq Umar. Ita dai Hafsa ta taso a gidan Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Fakanat mu'minatan muslima, mace ce musulma mumina, qanitatan sadiqa Sabira, mace ce mai tsoron Allah, Mai gaskiyar magana, mai haƙuri, khashi'a, mai tsantseni, mutasaddiqa, sa'ima. E, ga sadaka, ga azumi, zakiratan ta'iba. E, ga yawan zikiri, ga yawan tuba, abida mujahida, ga ibada, ga jihadi, ga jajircewa. Malam, irin wannan mata ai jari ce. Eh, jari ce. Aslamat wa hajarat wa tazawwajat bi khansin ko bi Khunaisin ibn Hudhafah as-Sahmi. Khunais bayan hijira, mun gane wanda aka ce Ibn Huzafah as-Sahmi dan uwan wa? Abdullahi ibn Huzafa. Muna ganewa? Ba mun karanta wani sahabi ba jajirtacce, Abdullahi dan Huzafa as-Sahmi? To wannan dan uwansa ne. Shine farkon wanda ya auri Hafsa bayan an yi hijira an koma ina? An koma Madina, sai ya aure ta. Fahajarat ma'ahu ila Madina, ta yi hijira tare da shi aka je Madina. Famata anha ba'da hijira, bayan an yi hijira Allah ya ƙari kwanansa. Ashe kaga mijinta mai yayi? Mutuwa yayi, Allah ya karɓi kwanansa. Faqadima annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam min Badar. A wannan lokaci annabi ya dawo daga faɗan Badar. Fatazawwajaha, sai annabi ya auri Hafsa. Ka je ka duba tarihi, duk auren rakin manzan Allah wanda kafirai makiya Allah da 'yan shi'a da fitsararru suke sukar manzan Allah kan yawan mata, to auren raki ne na tausayi da jin kai. Auren rakin manzan Allah, budurwa ɗaya ya aura, sauran duk zawarawa ne. Kuma sai annabi ya duba mai rauni sai ya aure ta saboda rauninta. Ko yau ka auri mata domin rauninta, malam, za ka ga taimakon Allah. Ƙwarai kuwa, annabi ya faɗa mana, ya ce as-sa'i alal armalati, wanda yake kai komo yana ƙoƙari akan wanda mijinta ya rasu, kamar jihadi yake saboda Allah. Ka gwada wannan ka gani. To kaji ya ko kamata a ce me al'umma nan suka karkata. Allah ka ba mu iko. To don haka ko wa yuhaddithuna waliyuha an zawajiha, waliyinta yana ba mu labarin aurenta. Fa yaqulu, yace ta'ayyamat Hafsatu binta Umar. Hafsa 'yan wajen Umar ta zama mai bazawara. Idan aka ce ayum, ana nufin wadda miji ya mutu. Eh, na yaran can naku widow kenan ko? Widow, widow haka ja yawa. Sai ta auri wanda ake ce ma Khunais ibn Huzafa Sami, wa kana min ashabi Rasulillah, shi ko yana cikin almajiran manzan Allah. Mimman shahida Badaran, da shi aka je yaƙin Badar. Fatuwfiya bil Madina, amma a nan garin Madina Allah ya karɓi kwanansa. Qala Umar, Umar ya ce falaqitu Uthman ibn Affan, sai na gamu da Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, fa'arattu alaihi Hafsa, sai na kawo mishi tallar Hafsa. An gane ai talla ba laifi ka tallata diyarka ga mutumin kirki, bal masu wayau wayayyu wanda suka san abin da suke yi suke tallata 'ya'yansu ga mutanen kirki. Yanzu dai ga Umar yana talla Hafsa, talla kuma ba ta wulaƙanci ba, talla ta mutunci, tunda akwai talla ta wulaƙanci, ai ba gidan talabishin ya kai ta ba, kuma ba jikinta ya nuna ba. A'a, wane ina da ɗiyata a gida, mijinta ya rasu, ko za ka duba in ta yi maka aure ta? Idan ka yi haka, ka yi koyi da mutum na biyu a imani ko na uku a imani, Umar ɗan Khattabi, ɗan aljanna, Alfaruk. Don haka ba laifi ba ne, da mutane kuma za su gane abu ne mai kyau. Ka duba wani mutum ka ga kana son a ce ɗiyarka na tare da shi, sai ka ainihin bijiro masa. To haka dai bijiro wa Uthman ɗan Affan da ɗiyarsa Hafsa. Faƙultu, sai na ce in shi ita an kahtuka Hafsa, in kana so zan aura maka ɗiyata Hafsa, in kana buƙata zan aura maka ita. Ƙala Umar, haka ne ko? Umar ya ce a faƙala, sai ya ce sa'an zuru fi zalika, zan duba. Falabitha layalin, ya zauna darare, falakiya ne. Faƙala, wata rana ya gamu da ne ce ma uridu an atazawwaja yawmi hadha, na ɗan yi tunani tsakanin nan ba ni da buƙata aure. Ana ganewa?
Ɗan tsakanin nan ba ni son yin aure. Idan kana da wata ajanda ta karatu ko wani dalili, kaga za ka iya baka son ka ƙara aure, sai dai kada ya zama sabis. Ya san wasu da an yi maganar ƙarin aure sai mutum ce wai yana sabis. Ai kullum kana cikin sabis. In za ka ƙara kawai ka ƙara. Allah ya ba da iko. Ya ce wannan tsakanin ba ni da sha'awa aure. Eh, qultu sai na ce in shi ita faƙale haka ne ko? Ƙala Umar ya ce falaqitu Abubakar ne Siddiq. Haka na gamu da Abubakar. Faƙultu na ce in shi ita an kahatuka Hafsa. Idan kana so zan aura ma diyatawa Hafsa. Falam yarje ilayya bi shay. Shay'an shi kam Abubakar ko magana bai ba. Igara Uthman ya ce ba ya da buƙata, kaga an san wannan ta wuce ko? To shi Abubakar ko magana ma bai maida ba. Fa kuntu ajidu alaihi minni ala Uthman. Na fi jin haushin Abubakar akan Uthman. Kai sahabbai ba munafunci. Ban ji daɗin shi ba, na fi jin zafinsa akan Uthman. Shi ma dai falabistu layali, na zauna kwanaki, fa khatabaha Rasulullah. Sai manzon Allah da kansa ya zo ya ce yana son ta. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tsoron Allah ya ji yake so ya aurar da diyarsa ga mutanen kirki. Sai Allah ya bashi mutum mafi kirki wanda ba a taɓa samun mai kirki da ya kai manzon Allah ba. Annabi da kansa ya zo ya aure diyar tasa. Allah maji roƙon bawa. Fa an katuha iyahu, ni ko na aura wa manzon Allah. Falaqiyani Abubakarin, Abubakar sai ya ganni. Kaga ai me ya kamata? Sai gori, ba kai ba to na samu wanda ya fi ka. A'a. Fa qala ce la'allaka wajadta alayya hina aratta alayya Hafsa. Umar, ina ganin kamar baka ji daɗi ba, ka ji zafi na lokacin da ka tallata min diyarka Hafsa, falam arje ilayka bi shay, ban dawo maka da amsa ba. Qala ce qultu, nace na'am, ƙwarai kuwa, kamar ka sani ban ji daɗi ba, abin da kai ban ji daɗi ba. Qala ce fa innahu lam yamna'ani an arja ilayka shay'an, ba abin da ya hana ni na baka ansa hina arattaha alayya, lokacin da ka bijiro man da ita, illa anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuruha, na ji annabi yayi magana yana buƙatar ta, yana son aurenta. Tunda annabi na son ya aure ta, to shi yasa ni ban yi magana ba. Wallahi malam, sahabbai ba kadai ilimi gare su ba, hada ladabi da tsare-tsare. Mutane ne malam masu kan gado, masu tsari. In ya ba da amsa to, in kuma ya faɗi abin da ake niyya yi ba a aike shi ba, ya tona sirri. In ya faɗi, tunda ba a aike shi ba, kuma ba a ce ya faɗi ba, idan kuma ya ba da amsa to ya za a yi? Sai ya ja bakin shi mai ya gum shiru. To kaji, eh, walam akun li ufshiya sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ban kasance zan yada sirrin manzon Allah ba, in faɗa ma wani annabi na son wance, ba zan yi haka ba. Walau tarakaha lanakatuha, da annabi ya batta bai aura ba, Abubakar ya ce ni ba zan bari ba sai na aure ta. Eh, kai wannan wa'azi ne ga mata. Eh, mace mijinta ya mutu, manyan mutane suna shirin aurenta, kai ka san akwai magana a wurin wannan mata, akwai wani abu. Amma akwai matar da ba ta da amfani, kai ma ka san ba za ta yi maka amfani ba, ƙarshe ma ta zama kara da kiyashi ɗaukan mara sani. To kaji, kuma wannan yana gwada maka mu dai a yanzu, ko baka ce mun faɗi ba, gazawanmu ta bayyana. Eh, tarbiyya ta riƙe sirri akwai ta yanzu? Da wa za ka yi sirri? Eh, maganar da muke yi da kai a yanzu akan abin da muke tunkara a ƙasarmu Najeriya, waɗanda ba mu ba sun ja bakinsu sun yi gum, maganganunsu akan zaɓe, ina nufin abokan zamanmu, maganganunsu akan zaɓe kaso 100 kaso 95 ba mu jinsu. Me suke ƙullawa, me suke tsarawa ba mu ji. Amma mu fa yaya? Kullum maganan mu a titi take, Da wadda za a faɗi da wadda ba za a faɗi ba, meye mu, ina muka leƙa, ina muka fito, me muka yi, dawa dawa muka yi, duk yana nan a gabansu kamar suna wajen akai. Haka muke. Eh, kuma wannan karon sai dai Allah ya kiyaye. Amma ni abin da na fi hangowa a wannan zaɓen na 2023 da kake gani, to daga cikin dai matsalar da za a samu, wato zai raba kan malamai fiye da yadda baka tsammani. Malamai za su samu rabuwar kai, kuma alama ta tabbatar da haka. Saboda me? Saboda abubuwa da baka rasa ba na son zuciya da kuma rashin ƙiyada guda ɗaya lafiyayya, ƙiyada da ke iya tankwara kowa, kuma ƙiyada saliha, ƙiyada saliha, ya zama duk abin da jagorancin zai faɗi ya zama ba son rai ba ne. A matsayinka na shugaba ce ana maka biyayya, idan ka ce a zaɓi wani za a zaɓe shi, in ka ce kada a zaɓi wani ba za a zaɓe shi ba, to kai ma ka tabbata ba a kan son zuciya kake faɗi ba, ko ba haka ba? Idan ya zama abin da kai ma kake faɗi akan naka buƙatan ne da 'ya'yanka da matanka, wadatarku da wahalar saura, kai ma ba za a yi maka biyayya ba kenan, ko ba shine ba? Sai a samu matsala. Don haka ni abin da na hango a wannan 2023, to na hango rabuwar kan malamai, abin da alama ke nunawa. Kuma da ka saurara, wannan ya kulla, wancan ya yi mai ya kwanci. Ai na taɓa yin wata magana kwanan baya, sai dai ko in kun manta. Ya kamata hankalin malamai ya koma kan ya za a yi 'yan takarar nan wasu su janye ma wasu. Ina ga na faɗi wannan, wasu su janye ma wasu, kar a bari a kai zaɓe a haka, a ce wanda ba mu ba shi kaɗai ne, mu kuma namu 'yan takara nawa? Hudu, aƙalla ɗan takara huɗu gare mu, kuma kowane yana da masu bin sa. Kaga sai a ƙare a ji kunya. Su fa waɗanda ba mu ba, waɗanda ba mu ba, da na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, wannan ɗan uwansu arne shi suke yi. Hatta motocinsu, tutar da suke sawa ya nuna maka shi suke yi. In dai kana ganewa, da wannan tuta ai bata, yanzu ko an fi cinikinta a wajen masu da tuta. Wai ina ce kuna gane yare na? Eh, yawa. Mu kuma a yau ina muka sa gaba? Sai mu sa kanmu a ɗaki. In ma faɗa za mu yi, mun gama, sai mu fito wa mabiya da magana guda. Kai da ka ce abiwa na, mai dalilinka? Kai ma da ka ce abuwa na, mai dalilinka? Kuma a irin wannan gaba ina gaya musamman wasu da suke ɓangaren ahalus sunna, idan ana maganar zaɓe ba a maganar 'yan izala kaɗai, ba a maganar 'yan ɗariƙa kaɗai, ba a maganar 'yan kaza. Siyasa abu ce ta jama'a da yawa, kuma kana buƙatar kowa a lokacin da kake so ka tsallake. Idan yanzu aka ce 'yan ɗariƙa kaɗai su zaɓuwa ne, za a kai labari? In aka ce 'yan izala kaɗai su zaɓuwa ne, za a kai labari? Ɗariƙa ma ba kala kala ba ce, izala fa. Kenan dole in muna so sai an zo an zauna. Abinda muke cewa a yi da wuri, a yi da wuri, in ba a yi shi ba to muna iya zuwa mu ji kunya. Wannan ya faru da yake mu mun taso inda yake wannan gwagwarmaya. Mun taɓa yin kansila arne, kansila arne mu a wurinmu, wannan a Kaduna ne. Kansila arne, saboda musulmai uku sun tsaya sai ya kada su gaba ɗaya, suka dawo suka bi shi. Eh, saboda ba wanda isa ya faɗa masu, ba su ganin girman liman, ba su ganin girman kowa, ba wanda ya isa ya faɗa masu. Kuma muna kallo ya zama shine kansila, da liman da mai unguwa da waye gaban shi za a zo a faɗi. Ai kaga mun zube, ko ba haka ba? Muna kallo wannan ya faru. Shi yasa mu mun saba da irin wannan. Akwai abubuwa da yawa da sai mun kiyaye. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu, kuma abin da ake tunkara Allah kai mana zaɓi na alkhairi. Kada a manta da addu'a jama'a. Abin nan da shi nake kwana, da shi nake tashi, Allah ya sani. Saboda me? Abu ne kamar taqarirul masir ne. Taqarirul masir, menene makomar rayuwarmu? Ko kana so ko baka so, ai dole gwamnati ƙarƙashin ta kake, Karatun nan ba a taɓa cewa a dakatar da shi ba. An taɓa cewa a dakatar da shi duk karatu da sallah, ba a yi ba? Ka dai san ai ba a Qur'ani ya zo ce mu dakata da sallah ba, mu ba hadisi ba ne. Wa ya ce mu dakata? Gwamnati. Ashe gwamnati ba ƙarya ba ce. Gwamnati ƙarfin Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so. Don haka mu kiyaye, mu yi abin da ya kamata. Allah shiga da zukatanmu. To mu je. To yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure Hafsa ko? Wa tazawwaja Annabi sallallahu alaihi wasallama biha sanata 30 min al-hijra. Annabi ya aure ta shekara ta uku bayan hijira. Shekara ta nawa? Ta uku. Yau shekara 1400 da nawa? Da 41. E, da ɗaya dai. Shekara uku yawa da auren. Wa asha fi khairin wa baraka. Suka zauna tare da manzon Allah cikin alkhairi da albarka. Wa kanat Hafsatu muti'atan li zawjiha. Hafsa akwai biyayya. Kai ko ai ka ji takenta a baya ko? Mu'azzimatan indahu. Hafsa tana da girma a wajen manzon Allah. Annabi yana girmama ta, yula'ibuha wa yuda'ibuha. Annabi yana wasa da ita, yana guje-guje da ita. Hatta kana ya ta'akkaru indaha ahyanan. Wani lokaci annabi yakan daɗe a ɗakinta in ya shiga gaisuwa. Annabi yakan bi mata ya gaishe su. To bin da yake yi yana gaida su a ɗakunansu, annabi yakan daɗe a ɗakinta. To kaji, fa'adda hadha ila huduthi ghairatin bayna zawjat, ko ila huduthi ghairatin bayna zawjat. Aka samu ghaira, wato kishi ya faru tsakanin mata. Eh, kishi ba in dai mata ne, to ka daina ba kanka wahala akan magana kishi. Waɗanda ba san wannan magana ba su ne masu mata ɗaya ɗaya, ni ma ba da su nake ba. Masu mata ɗaya ɗaya ba su san wannan magana ba, ko ba da su nake ba. Amma duk mai mata biyu zuwa sama, idan aka yi magana kishi ya san abin da ake faɗi. Nan fa mafi alherin gida, gidan manzan Allah. To idan ya shiga wajen Hafsa ya gaishe su sai ya daɗe. Daɗe wanda yake yi aiko gida sai ya shiga wani hali. Eh, to kaji, kuma kai a matsayinka namiji kai ma naka gefe, ka mai da hankali kan wata mace har mata su gane haka kai tsaye, to yana haifar da balbala a gida. Eh, kaga wannan fa annabi ba ya mai da hankali kan Hafsa kaɗai ba ne, a'a daɗewa yake yi, kuma nan gaba za mu ji dalili. Daɗewan nan ta janyo gidan ya mai ya so ya shiga wani irin hali. Eh, wa tuhaddithuna Aisha radiyallahu anha amma waqa'a. To ga ma Aisha za ta koro mana labarin. Ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul halwa wal asal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son alawa, yana son zuma. Annabi yana son abubuwa masu zaƙi. Wa kana idan sarafa min al-asri dakhala ala nisa'ihi. Annabi ya kasance idan ya gama sallar la'asar sai ya shiga gidan matansa. Fa yadanu min ihdahunna, kowace annabi ya kusance ta, ya zauna kusa da ita, ba wai na kwanciya ba, ya zauna ya ji menene take buƙata. Fa dakhala ala Hafsata binta Umar. Wata rana annabi ya shiga wajen Hafsa, fahtabasa akthara mimma kana yahtabisu. Annabi ya daɗe fiye da yadda ya saba dadewa a wurin sauran mata. Fa ghirtu, Aisha ta ce sai kishi ya kama ni. Aisha ba uwar muminai. Kaji kishi ya aure ni. Fasa'altu an zalika, to dan ne na yi tambaya. Eh, tambaya. Faƙila li, aka ce ahadat laha imra'atun min qaumiha ukkata asad. Ai wani abu ne ya samu Hafsa, ai wata mata daga cikin dattijai na abin nan yaransu ko zuri'arsu ta ba ta kyautar wani ɗan tulun zuma. Ai gwangwanin zuma ba wasa ba ne. Duk inda na je ana bani zuma, ai dole in gyara zama. A kware kuwa, bare ma mata suna da dubara, sukan zauna su karanta abin da miji ya fi so. Wata mata a gidan aure ba abin da ta iya sai rigima. Wai da haka za ta shawo kan miji, ta yi faɗa da miji, ta yi faɗa da matan miji. Kaga wannan ta kama hanyar zama mahaukaciya. So ba shine za ki samu nasara ba.
Hikima. To kaji malam, wata mata ba ɗakinta za ka je gaida ta, sai ta sa ka yi bacci saboda dubara. Ƙwarai kuwa, ta kunna ma fanka ko ta ma fifita, ta kawo maka wani abu, ta ma dubara, kuma ta iya magana. Eh, bari ma in daina faɗin sirrorin. Yawwa, to ba haka ake samu ba? Ke kina nan kina bambami, ita kuma ta iya dubara. Wata idan ta daidaita cewa lokaci kaza zai shigo, sai ta fesa turare, ta gyara kanta, kuma ya zo tana mai yan furfur da idanu, dole ya daɗe. Ko ba shi ne ba? Matanmu suna buƙatar ƙwarewa. Ƙwarewar ce za ta rage rigima. Idan wata ta iya wani salo na kame miji, ke ma ki nemi irin naki salon, ko ba haka ba? Yawwa, ki nemi irin naki salon. Yanzu dai ita Hafsa ta samu tulun zuma, kuma annabi yana son zuma. Kaga an riga an me an haɗu. A ƙware kuwa, ai tulun zuma ba wasa ba ne. Ai an ba ta kyautan tulun zuma ne. Fasaqatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam minhu shurbatan, a ciki ne take ɗibawa annabi yana sha. Faƙultu, na ce, ama wallahi lanahtalanna lahu, wallahi na rantse za mu yi masa dubara, za mu ƙulla masa ƙulle-ƙulle. Annabi Muhammadu fa. Hai malam, mata, mata iko Allah. To kai malam, dan an ƙulla maka ƙulli, tunda aka ce za a ƙulla wa annabi ƙulli, ai kai ta kanka kawai. Sai da ta rantse. In kana magana ilimi, to Aisha malama ce ta gaske. Don yau in ga ta a duniya, ita kaɗai jami'a ce, kuma ba jami'a da za ta kai ta. Akwai ilimi, amma ilimin mace, ko matarka malama ce, ka daina cewa ka auri malama, ko ba ka ba, wai mai ilimi, ko karatu take tana cara kamar kanari, bai hana taimaka halin mata. Eh, Aisha ta ce wallahi za mu ƙulla ƙullalla. Wa za a ƙulla mawa? Annabi. Allah ka fidda manzanka don ƙullin mata, inna kai da kunna me, to za a ƙulla wa annabi. Eh, fa qultu li Saudata binta Zama'a. To kaga yanzu za a yi maja, ana ganewa? Za a yi maja, kuma akan wa za a yi maja? Akan annabi. Maja akan annabi. Kuma magana ta saboda Allah cutarwa ce. Eh, mata za su yi haɗin kai a cutar da wa? Cutar da annabi, tunda cutarwa ce. A haɗa kai. Innahu sayadinu minki fa idza dana minki faquli akalta maghafir. Annabi zai zo kusa da ke, in ya kusanto ki ce ka ci magafir. Wani abu ne wanda yake kaman darba, yana da zaƙi amma kuma yana da ɗan yana sa wari haka. An fahimta? Wari kamar mutum ya magana za a ji ya ci, kamar za a ce ya ci tafarnuwa, ai kaga za a riƙa ji. Idan ya matso kusa da ke, ki ce ya ci kaza. Fa innahu sayaqulu laki la, zai ce a'a. Ki ce mishi hadhihi rihu allati, ko ma hadhihi rihu allati ajidu minka, wani irin wari nake ji daga wurinka, wari kake. Kuna gane magana? Ban so in faɗe ta ne can ɓaro ɓaro, amma ina fata kun gane, saboda magana ba daɗi, annabi ake magana. Eh, mata ne a ƙyale su, duk Allah ya gafarta musu, yan aljanna ne. He, amma dai kullalliyar ba ta tsaya ba, har gidan annabi sai da ta ji. In dai mata ne, in dai an yi kulle kulle a gidan annabi, to kai ma dole a yi a gidanka, sai dai ka san yadda za ka warware shi cikin salama. Eh, fa innahu sayaqulu saqatni Hafsatu, ko shurbata asal, Hafsa ta bani zuma na sha. Fa quli, ki ce jarasta na halatal urfat, ai ka kusanci bishiya na urfat, shine bishiyan wancan darbaɗe. Wasu aqulu zalika, ni ma in ya zo zan ce wa quli lahu, ko anti Safiyata zalika, ke ma Safiya ki ce. Wadda ma bata ba da haɗin kai ba ita ce Sauda din. Safiya ita ma da ita. To kaji, ka kalli abin. Yanzu wa ake hari? A Hafsa ake hari. Yanzu Hafsa ta samu shiga wajen wa? Wajen manzan Allah. So suke sai sun kai gwiwar ta ƙasa. To shatale-talen nan da ake, za a biyo ta kan annabi ne don sakamakon ya ƙare akan Hafsa. Yawwa, to kaji karatu. Ita abin da ake wa Hafsa, a zube mata sakamako. Eh, yawwa, yanzu shi annabi sallallahu alaihi wasallama Laifinta ne ya hau kai. Ya aka yi ta janye hankalinsa? Mata, mata. Kala ta ce ta ƙulu Sauda. Sauda take cewa wallahi ma huwa illa an kama alal babi fa aradtu an unadiyahu bima amaratni bihi firqan min. Ta ce annabi yana tsayuwa a ƙofa, na so in kira shi ko in faɗa masa ko in gaya masa abin da aka ce saboda ainihin jin kai. Falamma da na min hada ya zo kusa, da dai har ta ji tausayi kamar ba za ta yi ba. Faqalat lahu Sauda, Sauda ta ce ya Rasulullah akalta magafir, ya Rasulullah ka ci magafir. Qala ya ce la, annabi ya ce ban ci ba. Qalat fama hadhihi rihu allati ajidu minka, ya nake jin wani wari. An gane magana? Warin me nake ji? Kai jama'a, mata iyayenmu kuma mata mutanenmu ƙwarai kuwa. Annabi ya ce sakatni Hafsatu shurbata asal, Hafsa ce ta bani zuma na sha. Ce a'a, kai dai ka kusanci gonan Urfat ko bishiyar Urfat wancan ko nan ka je, inda ka samo ka je ka taɓo wannan magafir can ka je. Falamma dara ilayya, Aisha kenan, ila Aisha, annabi ya je wajen Hafsa, ya je wajen Safiya bai ji daɗi ba, wajen Sauda bai ji daɗi ba, gashi ya dawo wajen Aisha. Kaga ita ce mai ra'asul amri, ko ba haka ba? Ita ta kullo abin domin ita ce ta ce girtu, ni na kishi sai na nemi taimakon wasu. To kaji wannan fa a musulunci gashi maja ake, ko sai na maka magana fiƙo da yake ciki. Haɗin kai, ya za a yi a taro a murƙushe wani mai ƙarfi? Sai an yi mai, sai an yi taron dangi. Ƙila kun gane magana. Qultu na wa zalika, na gaya masa irin wancan zance. Falamma darat ko dara ila Safiya qalat lahu mithla zalika, Safiya ta gaya mai haka. Falamma dara ila Hafsa, yanzu annabi ya koma gidan Hafsa. Qalat lahu ya Rasulullah ala usqika minhu, baiwar Allah ta ce ya Rasulullah bana dan baka zuman nan ba, na ga kana so sosai. Ana ganewa? Eh, akwai zuma, bari in kawo maka. Kale ya ce la hajata li fihi, bana buƙata, bana so, ki bar shi kawai. Eh jama'a kuna fahimtar magana? Akwai magana da ba sai ka tsaya kana ta sharhi ba. Wannan fa annabi ne fa, an kulla kuma ya me ya hau, don ba mutum ɗaya faɗa haka ba, kuma ba a wuri ɗaya ba, mutum da ɗaya biyu uku kuma daban-daban, kuma duk magana ɗaya abin da zai ɗauka mai gaskiya ne. Ƙila shi ne baya ji, saura suna ji. Sai annabi ya ɗauka haka ya ce baya so. Eh, qalat taqulu Sauda, Sauda ta ce wallahi laqad haramna ko haramnahu, kai ba mu kyauta ba, mun haramta masa cin ko shan abin da yake so, ba mu kyauta ba. Fa qultu la, sai na ce uskuti, yi mun shiru. Aisha ta ga al'amari zai ɓaci, yi mun shiru, tunda asiri zai me Allah sarki abin da muka yi ba mu kyauta, ce yi mun shiru. Saboda Allah mata, eh kullum mata kawai in Allah ya hore ma mata ka gode wa Allah, in ka faɗa ana ji ka gode wa Allah. Amma wallahi mata suna iya kifa fuskan mutum a inda baya zato da inda baya tsammani. Yanzu wala alla ihda hadhihi almuda'abatu ko wal fakahatu wal ghairatu baina zawjat, kai ta yiwu ɗaya daga cikin irin wannan muda'abat, irin wannan tuggu, wal fakahat da kulle kulle, wal gaira da kishi tsakanin mata, kanat sababan fi tatliqin nabi sallallahu alaihi wasallama Hafsata. Wannan ya janyo abun bai kare ba sai da aka saki Hafsa saboda tuggu. Don haka in za a gaya wa kai gaskiya, a gaya wa kai gaskiya, ba gidan da ba a tuggu, har gidan annabi. To kaji yanzu dai kaga mata suna mata kulle-kulle, kawai yana daɗewa a ɗakinta. Kawai yana daɗewa a ɗakinta yana shan zuma, kuma daɗewa mai dalili, saboda ɗabi'a ce ta mutum yana son kyautatawa. An fahimta ai? Yawwa, Wata matar ta iya soye-soye, da ka shiga kafin ka wuce sai ta kawo shayi da 'yan toye-toye. Kuma gane ba, ana labari ana sha, mutum ya manta da cewa akwai sauran ɗakuna gaba. Ya daɗe, ƙila ma ya lattin aiki. Gaji ana munafiki, alugunguni, suna iri-iri. Eh, shi ikon Allah. Wannan dole ka same shi tsakanin mata, kuma ko a ina matan suke, sai dai a samu sauƙi. Wasu suna yi da ilimi. Eh, ana kishi ko ina, amma akwai masu kishin ilimi, akwai masu kishi irin na jahilci tsakanin mata. Ana gane magana? So don haka irin wannan tuggu da ƙulle-ƙulle da ake yi a gidaje shi ya kai sai da annabi ya saki Hafsa. Mala ya ce ina wala'alla wannan yana daga cikin dalili. In ba haka ba, Hafsa da aka ce mai ibada, mujahida, khashi'a, qanita, kuma a ce ta zo ta yi abin da aka sake ta, ai akwai abin mamaki. Mutum ya kirki, duk wani siffa da Ƙur'ani ya faɗa na mutumin kirki, Hafsa ta haɗa wannan siffa. Duk wani siffa na macen ƙwarai Hafsa ta haɗa shi. To amma kuma yau gashi annabi ya sake ta. Ai kai ka san in an koma wancan magana na Aisha, magana Sauda da Safiya, ka san akwai kulli da tuggu. Eh, to kaji haddasa Qais ibn Zaid, Qais dan Zaid yake ba da labari annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tsallaka Hafsa. Annabi ya saki Hafsa radiyallahu anha, fa dakhala alaiha khalaha, sai kawunninta biyu suka shigo wurinta, Qudamatu wa Uthman. Qudama da Uthman ‘yan uwan mahaifiyarta ne, kawunninta ne maza guda biyu, su ne ‘ya'yan Maz'un, abin da wato Ibna Maz'un, su ne ‘ya'yan Maz'un, ba ko nan da ake cewa Ibnu Maz'un ba, to yauwa, to ‘ya'yan Maz'un. Fa bakat Hafsa, ta fashe da kuka, wa qala, ta ce wallahi ma tsallaqani an shibi'in. Ƙalubalen kumata, ta ce wallahi annabi bai sake ni domin wani aibu na ba, ko domin ƙiyayya ta, ko domin wani mugun hali na. Annabi bai sake ni da mugun hali ba. An yi sakin, amma annabi bai sake ni ba. Abinda take da tabbas a kai kuma ta tsaya a kai ta jajirce, sakin da annabi ya yi mani, in ji wa, in ji Hafsa, ba wani aibu ya sa ya sake ni ba, ba ƙiyayya ta sa ya sake ni ba, ba mugun hali ya sa ya sake ni ba. Kenan menene? Tuggu ne, ko ba ka ba? Ƙulle-ƙulle ne an ƙulla mani. Eh, waja annabi sallallahu alaihi wa sallama fatajallabtu. Annabi ya zo, na sanya jilbabu, tunda yanzu ba aure, sai ta rufe jikinta. Ana ganewa? Tana ganin annabi sai ta rufe jiki, tunda ba magana aure yanzu, an riga an me, an rabu da ita. Hai malam, matar da ta san shari'a ba sai kun yi faɗa ba akan ta bi shari'a. Eh, har matanmu ma da suke da'awan malinta da ilimi, da sun kwatsa wata tsiyar, kai ka san waɗannan ilimi bai aiki tare da su. Masu da'awar ilimin fa, masu nuna su malamai ne ma cikin matan, da wani abu ya taso sai ga kawai jahila ce, tunda ta ƙi bin shari'a da gangan da gangan. Mace nawa ce take sha'awan maza su ga fuskarta? Sha'awa ma take yi. Wai na faɗo wata magana nan ana ganin ko bari zan har gobe a kanta nake, har jibi, har gaban jibi. Ni babu ran da zan yadda da abin da mata suke yi, a ce wai mace ce za ta zo tana wa'azi, ana ɗaukata a gidan TV ana nuna ta. Wannan saƙon namiji ba zai iya isar da shi ba. Me ake so al'umma ta zama? Menene za ta gaya wa iya mata ba sai saƙon ya fita ba, iya ya su ya su, bare kuma har ta kama yawon duniya, wasu ma har ƙasar waje. Shi ne abin da ake so akai akai. A buga nan, namiji ya buga can, mace ta buga, ko namiji ya kama yawace yawace bai tsaya ya tsara majalisinsa ba, addini matsala yake samu. Kware kuwa, yau kai ne lakca gabas, gobe kai ne lakca arewa, jibi kai ne lakca kudu, malam almajiranka za su watsi, makarantarka ba za ta yi tasiri ba. Amma in ka tsaya ka riƙe makarantarka za ta yi kyau.
Idan namiji bai dace kama yawace yawace ba, ina ga ɗiya mace? Mu shine fahimtar mu, kuma akan haka muke. Yau mata da suke da'awan malinta ba sa kyamar nuna kansu ga maza, ba su yi, ba damuwanta ba ne namiji ya ganta, sai mace ta riƙa acting, ita fa ta buɗe jikinta da gangan ko wasu abubuwa dan a gani, sai ta riƙa gwada kamar kuskure, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ita abin da take so ta nuna ba ta so ya gani ba. Da baki so namiji ya ganki ba, da ɗakin ki zaki zauna. Domin Allah ta'ala cewa wa qarna fi buyutikunna, mata ku dawwama ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku fita irin na jahilan farko. Mace a ɗakinta take, to amma ina waccan ta banka yawo, waccan ta banka inda ta ga dama, ita ma waccan ta tashi ta watsu inda take so. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. To kaji abin mamaki, abin takaici. Allah ya ba mu iko mu gyara. Kuma wannan ƙalubale ne Hafsa ta saki ga mata. Ke menene dalilin da ya sa mijinki ya sake ki? Ko ba haka ba? Me dalilin da ya sa Allah mijinki ya sake ki? Akan wannan dalilin Allah zai jarabce ki. Idan mace ita ce ta sabbaba wa kanta ta hanyar rashin kyautawa har miji ya kai ga ya sake ta, sai Allah ya jarabce ta miji na gaba ya gagare ta saboda mugun hali. Saboda mugun hali. Ita ko ta ce annabi bai sake ni ba don mugun hali, bai sake ni don yana ƙina ba ko don wani aibu. A'a, ƙaddara ta gitta annabi ya sake ni. Eh, yanzu mata ku muke saurare. To kaji wannan rashin wannan taron zawarawa da muke da shi, taron zawarawa da muke da shi ba alkhairi ba ne. Mun gane magana? Yawan taro na zawarawa, zawarawa. Eh, ka san ku bare bari kuma akwai na matsalar tsada aure. Kamata ya yi wa bare bari wa'azi akan tsada aure. Bare bari ba aure ya yi tsada, a sa sadaki miliyan 1. Malam, mutum ya gama NYSC, malam ya gama sabis, ina ga miliyan 1 dunkule, sadaki 500,000. Eh, shi yasa za a gan ku da kitikin kitikin mata kuma ba aure. Ku je ku gyara bare bari, ku gyara. Idan kun kasa auren 'ya'yan bare bari, ku zo mu ba ku na hilani. A ƙwarai, ai gaskiya guda ɗaya ce. Ai dole a gaya muku auren ku yayi tsada. Auren bare bari ba? Eh, Allah ya sa ku sassauta aure. Eh, Allah ya ba ku iko ku dawo da shi ƙasa ƙasa. Muna da yawan zawarawa yanzu, muna da yawan mata, 'yan mata ba aure. Wannan alkhairi ne? Na yi wannan bayanin wani lokaci. Abin da ake yi a Kano na aurar da zawarawa abu ne mai kyau da ya kamata kuma kowace jiha ana yi. Sai dai wasu abubuwan mushkila na addini ne, amma sai siyasa ta shigo, musamman idan an hada da gwamnati. Ana ganewa? Idan an hada da mai da gwamnati, kuma kuɗin da ake kashewa dole a shigo da gwamnati. Misali, kowace mace ɗaya za a kashe 300,000 a aurar da ita, kuma matan nan sun kai guda 1,000 ko 500, dole sai wa? Sai gwamnati ko wani irin mai kuɗin da ya isa. A irin wannan gaba, to ni ina ba da shawara a cire hannun gwamnati a wurin aurar da mata ko aurar da marayu ko aurar da 'yan mata. Mu ɗin idan za mu yi, a cire magana kuɗi a ciki. Mafi yawa, malam, wani masallaci ne da muka zo, wani uba ne ya kawo wani koke a masallacin. ‘Ya'yansa ‘yan mata guda uku zuwa huɗu, ya sa aurensu ya kai so uku yana ɗagawa. Uba dattijo, ka san daga ran da mutum zai faɗi ƙasawar was bai da mutunci, ran da ya sa aure aka zo auren kuma ya ɗaga, to daga ran nan sai dai a kalle shi kawai a tsoho. Ya zuba wa kansa da me? Da mutunci. Mutum dattijo in yi magana ya yi kenan.
Kuma a kanta yake tsayawa in dai ba wani uzurin da ya fi ƙarfinsa ba. Wallahi ko mutuwa aka yi ba dalili ba ne na a ce an ɗage ɗaura aure, domin bikin magaji bai hana na magajiya, bai hanawa in dai yi za a yi. Wanda ya mutu bai dawowa, kuma na abin da za a ƙulla alheri ne muke sa a tsaya.
Wani mutum a unguwarmu
Eh
ɗan shi ya mutu kamar yau, washe gari za a ɗaura auren ɗiya.
eh eh ba za a fasa ba.
Ya ce ba za a fasa ba. Ta zagin shi ya ce wallahi sai
Kaji dattijo, ba za a fasa ba. To me na fasawa? Allah ya saka masa da alkhairi.
sai da aka ɗaura.
Kaga ɗansa ya rasu yau, gobe kuma ɗaurin auren yarsa kuma ya ce kada a fasa. Kaga wannan dattijo ne. Irin wannan ake hulɗa da su musamman ta aure, domin a aure kana buƙatar siriki dattijo. Wannan kuma alama ce ta me? Ta dattijantaka. Kuma akwai buƙatar mu zama mazaji. Jama'a muna ganewa. Menene saƙon da nake so in bamu a nan? Idan da za mu tsaya mu yi auren mu domin Allah, shi wancan dattijo da nake kawo nashi abin nan, ya sa aure ya ɗaga, ya saka ya ɗaga, ya saka auren ya sake ɗagawa, kuma lokaci nesa har ta kai waɗanda ke son 'ya'yan suka ce kawai a bar magana auren sun fasa. Me yasa ya sanya auren ya ɗaga, yasa ya ɗaga? Saboda ba ya da kayan ɗaki. Tambaya ita ce, wa ya ce ka yi kayan ɗaki? Allah ya sa ka? To muna buƙatar mu ga wurin. Annabi ya sa ka? Muna buƙatar mu ga wurin. Al'ada ta sa ka? Al'ada ta wace ce? Kuma me ya amfaninta? Kuma wa ya ce a yi ta? Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu mutunta kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu yau gashi har ya zo masallaci yana neman a taimake shi ya aurar da 'ya'yansa. Yanzu wannan dalili ne na ka je kai neman taimako? Abinda Allah bai sa ka ba, yin kayan ɗaki ba mustahabi ba ne ma, bai kai mustahabi ba. Aslan kayan ɗakin aure da inda za a zauna gida da cokali da duk abin da za a yi, kai ne za ka yi abinka. Kuma in ka yi ba alfarma kai ma uban ɗiya ba, har yanzu shi ya maka alfarma. Ka yi kayan ɗaki kuma ka biya sadaki, kai kuma kar a ce a kawo maka akwati, nan kai kuma baka yi daidai ba. Ba wanda ya ce shi kuma yayi akwati. In dai namijin kirki ne, ɗan ƙwarai ne, ya san dokar Allah a kansa, shi da kanshi zai kai ta shagon sai da komi ta siya ya mata akwatin can tsakaninsu. In ma kasuwa ya sai mata, fa ahlan wa sahlan, ya je ya duba kamar Wuse ma ke da sai mata ya bata, ko ba haka ba, ya sai mata kasuwa, ba ruwanka, matarsa ce. To kaji gida nawa aka kai wa yarinya gara har aka rasa inda za a sa abinci saboda al'ada, amma yarinya ta zauna cikin yunwa. Nawa aka yi garar ta ƙare kuma ta zauna cikin yunwa. Mu kafa mu'amalan mu kan jin tsoron Allah. Idan mutum ya zo aure, a ce mashi wannan amana da zan baka, amana ta fi ƙarfi na, ɗiyata ce, Allah ya ce in aurar da ita in ta kai aure, annabi kuma ya ce in aurar in an kai aure, don haka zan bi umarnin Allah da umarnin manzan Allah in auren maka ita bisa amana, kai kuma ka ji tsoron Allah. Ni kar ka ji tsoro na, ka ji kunyar Allah. Ni ban ce ka ji kunyata ba, ka ji tsoron Allah, ka ji kunyar Allah, don in aka tashi tambayar ka, Allah ne zai tambaye ka, ba ni zan tambaye ka ba. Kuma haƙƙin na Allah ne, don shi ya shata haƙƙin, ba ni na shata ba. Malam, da za mu koma haka da mun zauna lafiya. Yanzu ka je ka yi ƙarya, ka saka rana 10 ga watan kaza za ka ɗaura aure, ka ɗaga, ka saba alkawari, wanda cika alkawari wajibi ne. Kayan ɗaki kuma menene? Ko mustahabi bai kai ba, bai da ma wata, bai ma da asali. Amma ka saba alkawari, ka ƙara saba alkawari, ka ƙara saba alkawari, har yau mutum yana nema a taimaka mai yayi. Wani zai ce to ai idan mutum zai aurar da yashi za a yi taron ɗaura aure. Taron ɗaura aure, duk wanda ka ga ya tara mutane a ɗaura aure, taron ya zama masa fitina, shi ya ga dama, ba wanda ya ce ka tara mutane ko a wani ɗaki ka wace mutum nawa aka ce aure la nikaha illa me bi waliyin wa shahida adalin. In kana son jama'a ka zo masallaci sallah ta yanzu da isha'i na wanda ya kawo aure ba za a ɗaura auren ba, ba a zauna lafiya ba, nan duk ba mu isa mu shaida ba. Me ake nema? Mun ɗora wa kanmu fitintunu iri-iri.
'Yan mata kitikin kitikin suna neman maza babu. Samari ga sunan girɗa girɗa, ba ko kwabo, ba kuɗin aure. Shi yasa ka ga ban ƙyale bare barin nan ba. Wani yana gaya min cewa an biya sadaki. Malam, nawa ne da kai muka yi a sadakin sisin gwal? Sisin gwal fa a garin nan ni ne na ɗaura auren. Aka ce an yi kiyasin sisin gwal ɗin ya wuce kusan miliyan 4. Eh, in dai kuɗi ai an wuce haka. Miliyan 4 aka ce. Eh, ce a'a, ai wanda ya ba da ɗin yana ji da kansa, shi ma ɗan gari ne. Kaga yanzu wanda yake da kuɗi ya akwati 10 ya janyo ma wanda bai da kuɗi fitina. Abinda mutane ba su, ya janyo ma wani sa fitina, kuma ya tsoma wani sa fitina. Shi yasa auren mu gaba ɗaya ƙatilun makatulun ne, dukan juna muke a duhu. To kaji, sai fa a yau aure daga Adamawa, a zo da mata Abuja daga Adamawa, a turo mata 20 sun zo rakota. Kai ka san ko abincin da za su ci ya ishi wannan mutum fitina. Eh, wannan ba addinin Annabi Muhammadu ake ba, ra'ayi ne na wasu mutane. Ai ɗiyar dangi ce. Kuma a sake ɗebo kayan ɗaki ka ce ba a sayarwa nan. Wai tambaya nake har gobe, na ce wanda ya ce kai kayan ɗakin nan nake so in sani. Wallahi jama'a, fitintunu ne. Ni abin da yake damuna yawan zawarawa, da yawan 'yan mata waɗanda ba su da mijin aure. Don Allah, menene makomar rayuwarsu? Kuma kana da hanyar da za ka tsare su daga alfasha? Kana da ita? Ashe ba gara mu sauƙaƙa wa kanmu mu yi auren nan saboda Allah ba? Bai fi mana ba mu zauna lafiya? Arzikin bawa yana hannun wa? Yana hannun Allah. Idan muka yi haka duk mun zauna lafiya. To amma ina? Da haka ni ko da ana aurar da zawarawa ko aurar da marayu ko aurar da 'yan mata, duk ma waɗanda za a aurar a ƙungiyance ne da sunan wata ƙungiya ta ɗariƙa ko ta izala ko kowace ƙungiya, ni a shawarata wanda zai aura a ce mashi za ka yi kayan ɗaki gwargwadon ƙarfinka, za ka ba da sadaki da kayan ɗaki, ba za ka yi akwati ba. Matarka ce ka yi mata sutura tsakaninka da Allah. Ba mu zauna lafiya ba? Amma in aka ce sai an tashi a nemi taimako, za mu aurar da yara 40, yanzu mun ɗauko wani project wanda Allah bai samu ba, mun aje project ɗin masallaci da makaranta da Allah ya samu. Ina ba za ku ji daɗi ba. Eh, yanzu ka ɗauko mana aikin da Allah bai samu ba. Yawwa, ginin masallaci da makaranta da gina addini mun san inda Allah ya samu. Amma wannan abin da ka ɗauko yanzu na a tattara 'ya'ya mata a unguwa a yi musu kayan ɗaki, ba mu san inda ka samu shi ba. Eh, Allah ya gyara zukatanmu, ya ba mu iko mu gyara. So daga ƙarshe faƙala Jibrilu, mala'ika Jibril yake cewa alaihi salam ko ya ce raje Hafsata fa innaha sawwamatun qawwama. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammad, matarka Hafsa da ka sake ta, ka maida ta ɗakinta, mace ce mai yawan azumi na nafila, mace ce mai yawan ƙiyamun laili, wa innaha zawjatuka fil janna, kuma ita ɗin dai matarka ce a aljanna. Hai magana ta ƙare ko? Shikenan. Eh, Annabi ya gaya mata ya ce tunda tana rufe jiki, ta gan shi tana rufe jiki, ce a'a akwai saƙo, saƙon ma ni kaina ba daga gare ni yake ba, daga can asali, daga tushe ki. Bushara ta farko Allah ya ce mai da ki, bushara ta biyu kuma a gaya miki ke yar aljanna ce. Eh, ila liqa'in ko habibi, ila liqa'i habibiki wa zawjiki fil jannati ya ummal mu'minina. To dai har Allah ya kai mu lokacin da zaki haɗu da masoyinki, mijinki a aljanna, ya ke uwar muminai Hafsa bintu Umar, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.